Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, mu a yau ya kasance ne akan tsari na wato ainihin gida na musulmi a musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita wannan al'umma akan kowace al'umma. Wannan tana ɗaya daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya yi mana. Sai ya mana wato ƙa'idodi na komai da za ka yi a duniya. Komai. Daga cikin abin da aka yi mana bayanansa filla-filla akwai zamantakewa na aure a gida. Yadda za ka haɗa gidanka ya haɗu a musulunci. Musamman a wannan zamani da kafirai da al'adun kafirai da na Yahuda da Nasara ke barazana akan musulmai. Saboda suke da ƙarfi na tattalin arziki, suke da ƙarfi na siyasa, suke da ƙarfi na ilimi, suke da ƙarfi na zamani. Saboda haka al'adunsu suka dinga caccakar al'adunmu, suka dinga kautar da su. Har ma ka ji idan mutum ya riƙe al'adarmu na musulunci ana ganin ba kawai. Daga ciki gidajenmu sai suka koma gidaje masu sunan musulunci, amma al'adun gidan sai ka samu bature rabi, addini rabi, gargajiya rabi. Shi yasa al'umma ta lalace. Duk wani wanda kaga ya lalace cikin al'umma daga wani gida ya fito, daga gida ya fito. Shi yasa musulunci ke ba da muhimmanci mai girma akan tsari na zamantakewa na gida. Allah ta'ala ce, ya ku mutane, mu muka halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya tallin tal. Ya sanya ma wannan rai wato ainihin matarsa Annabi Adam alayhi salatu wassalam da Hawwa'u alayhi salatu wassalam. Su ne farkon mu. Daga su ne muka dinga samun yaɗuwa, yaɗuwa, yaɗuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ta suratul Nisa aya ta farko ya ce mu ji tsoron sa. Wannan yaduwan da muke yi Allah yana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa yana so mu yi yawa gobe kiyama yayi alfahari da. Amma bai ginuwa wannan yaduwan akan rashin tsoron Allah. Domin barnan da zai jawo ya fi makar a yaɗu. Shi yasa yaduwan da ake so shine irin yaɗuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. A cikin suratul Rum aya ta 21 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin ayoyin musan Allah, Allah mai girma ne, ya sanya mana wato iyali, wato mace wacce za ta ba wa namiji nutsuwa, ya sanya soyayya mai ƙarfi, mawadda. Babu abin da za ka fassara shi da Hausa sai ka kawo ma'ana, domin ba mahabba ba ne, mahabba shi ne so, mawadda ya wuce nan. Allah ta'ala ce muka sanya mawadda tsakaninku da iyalanku, war rahama da tausayi. Ya ce wannan yana cikin ayoyi wanda ɗan adam ya kamata ya lura idan mai tunani ne mai hankali, ba tunani irin na turawa ba. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Masu tunani mai kyau. Akwai aya a ce gaka namiji gata mace, Allah ya sanya wani irin danƙon soyayya mai ƙarfi a tsakanin, ya sanya tausayi. Har da wannan kuka rayu kuka haifa. To wannan rukuni ne a musulunci a gida a same shi. Kisa duk wani aure da za a yi aka san babu ƙauna babu so kar a yi shi, domin ya saba ma ƙa'idodin gida a musulunci. Ba daidai ba ne wani uba ya tilasta ma ‘yarsa saboda wani abu na duniya ko saboda ƙarfinsa na uba, haramun ne a kansa. Ana son danƙon zumunci mai ƙarfi na soyayya tsakanin miji da matarsa. To daga iyaye su yi hattara, su yi hattara. Ana samun waɗansu masu ƙarfin da ya fi ƙarfin da shari'a ta ba su, sai a murɗa A je a ta ganin bala'i. Wata mata ta zo masallacin nan, ta ce malam sirri ina faɗi ne don ba za a taɓa sanin ta ba. Ya ce ta ce ‘ya'yana biyu ba ‘ya'yan mijina ba ne. Saboda tun farko ba a haɗa ta da wanda ke so. Haka ina kallon TV aka ma wani malami tambaya Africa TV 3. Ta ce ina da ‘ya'ya a gidan mijina amma ba ‘ya'yansa ba ne saboda iyaye suka tirsasa ni. Ta ce har yanzu ina fita ina gidansa. Ai hattara. Gobe kiyama akwai haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye. Musamman abin da ya shafi gina gida. Musulunci yana ƙauna, yana so kowa a bashi aikin da ya dace shi. Abu na uku, kai namiji kai ne shugaba a gidan. Kar ka yarda da wani bature ko wani turanci ko kayi boko ta ma katutu ka so ma tunanin kai da hajiya daidai kuke. A'a, ba daidai kuke. Ƙarya ne. Duk gidan da aka ce daidai ake ko tafi ka za a samu matsala. Kuma ita hajiya da take son ku zama daidai ko tafi ka, ba za ta yadda ɗanta namiji matarsa ta fi shi ba, ba za ta yadda. Ka je ka bincika da kyau. Qur'ani yayi bayani shine komai a gidan. Ko ba yi da abin da za a karya da shi, ko talaka ne, ko ma wani iri ne, shine jagora. Rijalu qawwamun. Idan aka sake wannan ya lalace, to gida ma ta lalace. Yanzu da yawa 'yan turanci 'yan boko sai ka samu gida kamar na bature. Hajiya ita za ta ce ga makarantar za ka yi yara, hajiya ita za ta ce ga abin da za a yi, hajiya ita komai shi ma da kansa ya ce aje a tambayi hajiya soko. Yaya za a baka jagoranci ka ce wai wai ka bar wani dan kana bature? Shi sa gidan suka lalace. Daga ba ladabi ba tarbiya, yaro kawai yana abin da ya ga dama saboda a gidan abin da ya ga dama ake. Ar-rijalu qawwamun. Dan kar ka samu kuskure, Allah ta'ala ya ce alan nisa. Ka turanci ya kwashe ka, Allah ba kuskure. Wannan kawama alan nisa, duk kuɗin su, duk girman su, duk ilimin su. Shi yasa Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake da kawama akan yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi so a rayuwarsa, wanda yake girmamawa a rayuwarsa. Dan girmanta idan ta zo gidansa sallallahu alaihi wasallam yakan tashi a kujeransa ya je tare ta. Yanda ake taron manyan shugabanni, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa zai je tare Fatima radiyallahu anha. Yace marhaban biki bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya taho da ita, ya ce ta zauna a inda ya zauna, har matansa suna kishinta. Amma ya ce mata bari in gaya maki, ki bi Aliyu radiyallahu anhu, ki mar hidima. Ta ji labari an kawo baya ana raba mutane, tace ita ma ba ta, ya ce a'a ba za a baki ba, ki hidima saboda gobe kiyama ki kowace mace daraja da matsayi a cikin aljanna. Mata hattara, hattara da rera mazajenku, da ganin su ba su da kuɗi ko ba su yi turanci mai yawa ba ko ba su samu aiki irin naku ba, ku yi hattara. Kuna jawo bala'i wa kanku da 'ya'yanku da kuma gobe kiyama. Namiji shine ka'i cikin gida. Duk abin da ya ce ayi ayi, sai dai idan akwai sabo a ciki. Sa'annan ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kula duk yana kan Qur'ani ya bayani. Sa'annan Qur'ani saboda san a kiyaye gida a tsare, ya san ana iya samun baraka ko saɓani. Sai Allah ta'ala ce to in aka samu haka kai ka so ma nasiha ba duka ba. Wasu mazajen ko ba su da hankali, kamar ya ɗauko akuya daga waje da tsawa da bugu da kulle ɗaki, in zai fita ya kulle gidan ko gobara za a yi da za ta fita. Kullum wayanta yana hannunsa, kullum yana tuhumanta. Ina ka taɓa yin haka? Tana da ‘yanci, tana daidai da kai a matsayinta na ɗan adam, bal a Ƙur'ani tana iya bika ta ƙawa. Idan ta ji tsoron Allah ta fika gobe kiyama sai ka ga tana sama da kai. Saka ba dabba ka saya a kasuwa ba. Ƙur'ani ya sa ta baro iyayenta da ‘yan uwanta da komai nata, tana bin ka ko ina ka je. To da ka ya tara kai. Maza da yawa za su halaka akan tauye haƙoƙin iyalansu. To haka wa'annan abubuwa suna da yawa da ya kamata mu kula da su. Wannan saɓanin idan an yi shi to.
To a bi matakai, matakan nasiha, matakan ƙauracewa a gado, matakan duka ba duka na jin rauni ba, sa'annan mataki na a gaya ma iyaye kowane ɓangare a zauna a sasanta. Allah ta'ala ce ya sanya mana wato ainihin mata su hayayyafa har a samu jikoki. Wannan ma aya ce babba. Sa'annan mata su zauna a gidajensu a ƙa'idar musulunci. Mace ta zauna a gida shi yafi duk karatunta. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyyati. Malamai suka ce ba a hana ta fita ba, shi yasa Allah ta'ala ce in an kama za ta fita, in ta kama za ta fita, to kar ta fita irin na jahiliya. Ta shiga na musulunci da hijabinta da niqabinta, ko za ta je asibiti, ko za ta je karantarwa, ko ita ce likitan da kanta, ko ita ce malamar makarantar da kanta, ko za ta je wani sha'ani na mata. An yadda da wayannan ƙa'idodin. Amma yanzu idan ka je makarantunmu da ake tarbiyya wa yara, yanda za ga Ngozi haka za ga Aisha wani lokaci, ba bambanci. An sha kaya matsatsai irin na bature, ana gadara, ana jami'a, sai ka ce an samu certificate ɗin aljanna. Uba bai damu ba, uwa bata damu ba, in ma wani mai ɗan imani ya magana sai a ce ai yaran zamani. Ka ga duk azaban zamani ko gobe kiyama. Mu gyara gidajenmu. Maza, ɗawainiyan mata da yara ibada ne mai girma, ibada ne mai kawo lada da sauri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi alkhairin ku, mafi alkhairin ku ga matansa ko matarsa, ni kuma na fi kowa alheri ga matana, in ji Rasulullahi. Wannan babi ne babba, shi ma huɗuba ne a kansa, irin alkhairinsa ga matansa sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ya ce ko da loman abinci ka ba iyalinka ta ci, an rubuta ma sadaka, an baka ladan da ya fi ladan in ka bayar a waje. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana gidajenmu, Allah ya ba mu ikon gyarawa.